Ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka, ba ran da ni ga manzon Allah yana sumbuntar ka ba, ma qabbaltuka, da ban sumbuntar ka. Wato kenan yanzu shi ba bai san dalili ba, amma tun da dai ya ga annabi yana yi a cikin wannan ibada, shi ma kaza shi, amma menene hikima bai sani ba. An ga Abdullahi bin Umar yana kewayawa da raƙuma ta fi makanin, a wani wuri. Fasu ila anhu, aka tambaye shi menene dalili, yace kawai na ga manzon, yace la adari, ban sani ba, illa anni ra'aytu Rasulullahi fa'alahu fa fa'altuhu. Na kawai manzon Allah yayi, ni ma kawai na aikata hakan. Ka an ce akwai wasu wuri, saboda tsananin al'adantuwa da biyan manzon Allah, wani wuri da a hanya icce annan kusan hanya, to iccen ya yi rehe, ya tare hanya, duk wanda yake dan tsawo tsawo in zai bi sai ya duka a wurin ya wuce. To annabi ya to wurin sai ya duka ya wuce cikin wannan. To wannan wanda suka gani har sai da bayan babu iccen nan ya mutu an sare shi, in sun biyo wurin ba su wuce haka kawai tsaye, sai sun yi hakan da sun duka. Me yasa? Haka annabi ya rasu shi na yi. Da haka shi yanzu ya wuce a wurin tsaye, ya ga yayi wani abin da ba haka annabi ya mutu yana abin gaba. Duk da kaga shi annabi ga dalili can, iccen na kada ya zama ya abin gana shi. Ya ku yan uwa, haka ya kamata rayuwar mu ta zamo, mu ɗabbaka komi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu ko ya aikata a cikin ibadodinmu, har ma a cikin ma'amalolinmu. Ya ku yan uwa, a ƙarshe mu sani faɗin wa kai masoyin annabi nan, kai na annabi nan, sannan tare da kuma rashin siffantuwa ko barin sunnonin annabi a cikin al'amuranka, to wannan ƙarya na ko munafuci nan, kazibun wa nifaq. Duk mutumin da zai dinga cewa shi masoyin annabi na, sannan shi yana ya imani da annabi, lalle in ya bar sunnonin annabi a cikin al'amura ne, to shi maƙaryaci na, kuma ba wanda shi ƙarya, sannan kuma shi munafiki ne. Da me ya zo Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: Iza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Wato mudibi an yi amfani da wasu abubuwa a wurin. Idan suka zo maka suka ce innaka, innaka bitawkidi ko innaka, kuma aka lara wannan lamu shi ma na ƙara akar maganar nan, innaka la rasulullah, lalle mun shaida kai manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam. To wannan magana kaga ai gaskiya ta. To haka sai Allah ya ƙara tabbata musu, yace i kware ku, wallahu yashhadu innaka, wallahu yashhadu.